Da ɗan wannan ka ba mai ganin ka sai ka huta da rana ka yi. Sai a ce kaga wani rai mara mutunci, haka za a faɗa. Ai ba zai yi ba, ai dare rufin asiri ne. Waje annan nahara ko ma'asha, da rana kar ka zauna ka dinga buge-buge. In da ko za ka yi ma ka je ka yi, kar ka zauna ka tafi neman halal. In ka rasu a matsayin jihadi yake. Haka Allah ya faɗa, kowanne da matsayinsa. Akwai a zamanin sayyidina Rasulullahi wata mata ta kawo ƙarar mijinta gurin sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi.
Ta ce, ya Rasulullahi, mijin nan nawa kullum dare nafila yake yi, dare nafila yake yi, kuma ya kwana da safe wuni yake da azumi. Sai annabi ya ce, wannan mijin naki da ƙoƙarin addini yake. Sai sahabbai suka ce, sai da Abubakar ya ce, ya Rasulullahi, abinda matan nan take nufi fa mijin nan ya tsananta, ina ga muna ganin tana buƙatan kaman neman haƙƙinta ita ma gun mijin, kullum da rana ya kwana yana nafila, da dare da rana kuma ya wuni yana azumi. Ai kaga ma'aikin Allah akwai abin da ta yo ƙara ta kawo. Aka ce a kira mijin ya zo. Aka ce, bawan Allah, matarka ta kawo ƙara, kullum dare ka kwana kana nafila kuma ka wuni kana azumi, ai ita ma tana da haƙƙi a kanka, ka ɗan sassauta mana. Saboda haka annabi ya ce, yanzu abin da ya kamata, tun da ka dai dage ka yi nafilan kuma ka wuni kana azumin, to idan wata ya kama ka yi azumin kwana 3.
Ana karanta la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim ƙafa
Man ja bil hasanati.
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها.
100 bayan kowace sallar farilla. Ana iya farawa daga ranar Lahadi ko ranar Litinin ko ranar Laraba ko ranar Alhamis.
To annabi ya ce idan ka yi azumin kwana 3 a wata, daidai yake da kayi kwana 30 ɗin, sai ka huta. Shikenan sai ya ce, ya Rasulullahi, wannan aikin ragwage ne.
Duk wanda ya daure wannan sirrin, insha Allahu zuwa sati ɗaya buƙatarsa Allah zai biya masa ita.
Ya ce kwana 3 zan yi azumi a wata, na zauna kwana 27 ba zan iya ba. Sai annabi ya ce, to kai na Alhamad da Litinin mana. Ya ce, ya Rasulullahi, wannan ma sai dai ragwage.
Izinin wannan sirrin shine a yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam salati kamar da yadda aka saba.
Annabi ya ce, to kai azumin annabi Dauda mana. Ya ce, to ya annabi Daudan yake yi? Ya ce, hi annabi Dauda in yau ya azumi, gobe kuma sai ya bari ya huta, jibi kuma sai ya yi gata ya huta, citta ya yi wani shekaran citta ya huta. Ya ce, ya Rasulullahi, ni gaskiya wannan ba zan iya ba, na fi ƙarfin wannan, ni so nake ne na kullum. Annabi ya ce, ko ba ka so mun barka azumin annabi Dauda. Wani jasadika alayka haqqun, wani nafsika alayka haqqun, wani ahlika alayka haqqun, wani zaurika alayka haqqun, wa atu kulli zi haqqa haqqahu. Yace haba, ai ba zai yoyi ba, ai matarka ma tana da haƙƙi a kanka, shi ma ran naka ai ka daura masa abin da ba zai iya ba, na da haƙƙi a kanka. Sannan kuma bako in yazo ziyaranka kana ta nafila, yau za ku gaisa da bakonka, wani zaure ka yi ma yana da haƙƙi a kanka. A ba duk mai haƙƙi haƙƙinsa, mutumin nan dole da aka bar ya azumin annabi Dauda. To yana nan yana nan sai girma ya zo, da girma ya zo na annabi Dauda ya gagare, sai yake kuka, yana kuka, ya ce kaga saukin da annabi ya bani dama na ɗauka, ga yanzu na gaji ba dama na bari. To yi ne ya sa da abu na duniya ɗin ana hutu ana ɗan sassautawa. Ya sa mutum ya ce ba zai barci ba, ba zai yi ba. An kana bauta Allah ka gaji kai baucinka, dare kuma rufin asiri ne. Sannan kuma bayan daren har ila yau in gari ya waye, a duba al'adar mutanen guri, mutanen da duk gari ya waye mai kasuwanci ya fita kasuwanci. Idan karkarar nan ne kana zaune gari ya waye mutane sun tafi gona, to in kana nema kanka zama lafiya kar ka zauna kai ma. Ko da ma ka gama aikin gonanka, ai wani makwacinka bai goma ba ko? Ka ɗau fartanya, wane yaya wane zuwa ne na taya maka, to haka ake yi. Amma gari wannan ya fita, wannan ya je gona, wannan ya je, mutane za su je ba noman aka ƙi ba, jihadi ne noman, amma lokacin sallah ya yi, ko ku 10 ne ko ku 20 ne kun je gonan, malawa ne na'am, wane na'am, sai ku taru ku yi jami'in sallah, haka ake yi. Amma ba kowa kaman mugun dawa kurin ya sa ƙasa a gaba yana ta sokan ƙasa ba addini ba, ba haka za a yi ba. Wane na'am, wane na'am, sai ku hirya kaman ku 10 ku yi jami'in ku na azahar, sai ku koma ku yi jami'in ku na la'asar, ku koma dai aikin, ku yi jami'in ku na magariba, in ma iya ne ku yi jami'in ku na iya, sai ku zo gida, babu laifi. To amma addini kuma garin neman duniya kuma mutanen yanzu sai su bar lahira. Mutum bai yi azahar ba, bai yi la'asar ba, bai magariba ba, ko kuma yana yi hi kadai ba kyau, to kaga an yi ga wani layi. To saboda haka duk lokacin da ya zama mutane masu neman abincinsu ne, kar ka zauna kowa ya zirare ya je gona gari kai kadai kana zaune, mutane za su yarda da kai ne? Ai ba za su yarda da kai ko? Yau ka gani ka zauna daga kai sai mata sai yara, mutane duk sun fita.
To duk zargin da aka yi maka, kar ka yi kuka da kowa, ka yi kuka da kanka. To amma ba haka ba, idan kuma maraya ne gurin kasuwanci garin da ɗan baraya maraya, to wannan shi kenan babu laifi. Sai inda wani dabban da ka daure a gida, kai ma ba zama za ka nemo ciyawan dabba, ko ka je ka siyo cefananka da kanka ka dawo. Duk annabin da ka sani, ba annabin da bai zuwa kasuwa. Wa ma arsalna minal mursalina, na'am.
ما أرسلنا من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق.
Waja'alna
وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا.
أتصبرون. To kaji, duk annabin da ka gani yana zuwa kasuwa. Saboda haka wai har ana bura kan malami, ai malama ne ba zai je kasuwa ba, ai zuwa za a yi a da masa. To me in ba za ka je kasuwa ba, alkhairi ne? Ai ba alkhairi ba ne, zuwa kasuwa rahama ce ai. Daga ka doyi bakin kasuwa, idan ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, a bakin kasuwan kana da lada miliyan, kuma za a kankare ma zunubi miliyan, kuma Allah zai daga darajarka sau miliyan. To saboda haka kasuwa annaba suna ci. In ka samu dan guzurinka ka je ka siyo. Yanzu kana da naira 200 za ka sai dawa, kar ka sai a garin nan, ka je kiri ka san ma fat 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 a kafa ka je ka dawo. Jihadi ne. Inda dan carbanka hanya kana wuridinka, kana wuridinka, ka je kasuwa. In ka je kasuwa yadda kowa ya je, kai ma da kadararka. Kuma duk lokacin da kazan ka ya isa sayarwa, ba nan garin za ka hau mota ka sayar ba, ka taka a ƙar tek tek tek, ka wasa jiki ka gani. Nan da nan ka je kasuwa ka tsaya, wani ya samu alaikum lafiya, kasuwa zan je lafiya, a kadara na zan kai, ka daga kazan ya gani, ba barawo ba ne kai da kazanka. Ka je kuma ka tsaya, jihadi ne, ka tsaya ka sai da kayanka, jihadi ne. Ka tsaya kana shan gumi akan sai da kazan nan, ka yi fabir, ka tsaya gayi nan a duba a gani, a duba nawa aka saya, kaza albarka, kaza albarka. Kana gumi ka saya, wannan gumin da kai akan halaliyar ka jihadi ne. Sannan ka sai da kayanka, ka sai wa yaranka tsebare, ka dan sayi ba ni labari dan wannan yalan bello da dan lemo da dan wani abu ka saya, shi kenan. Sauran kuma a kasuwan ka sake kasuwanci. Bayan ka sayi wannan, ka duba wata kaza ta mace wanda ta kusan sabon taye ka sayo. Sauran kuɗinka na cefa ne za ka samu ragowar kamar 300 ko 400, ka sa aljihu ya yi ce ka cefanen sati, ka buga kuma ka dawa kafa, shi kenan ka ci kasuwa kuma ga lada. Ta mutum zai za kansa girman kai, mai kaza ya hau mota. Jama'a, ai kaga dai ba arziki yake nema ba. Allah ya ganar da mu. Me Allah yake cewa?
لو جارة هل يهلك إلا القوم الظالمون.
Allah ya ce haka lamarin yake, inda aka ce azaba ta zo ko wani fitina, to duk wanda yake kan hanya ko ya halaka yana kan gaskiya, ba kowa ne zai halaka ba sai wanda yake azzalimi.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين.
Allah ya ce wa ma nursilul mursalina, mu ba mu aiko muku manzanni ba. Allah ya ce ai ma din ya zama za'ida, mun aiko manzanni, illa duk manzan da muka aiko mubashirina mai albir neman amana ga wanda ya imani da abin da Allah ya aiko, bil jannati zai ga aljanna, wal munzirina gargaɗi suke yi, man kafara ga wanda ya butulce kafirce, bin nare da shiga wuta. To duk manzanni akan haka suka tafi. Haza bayani li wazaifil mursalina wal ma'ana annal mursalina munsibihim bisharatu liman amana wan nizaratu liman kafara, wala su qadirina ala ijadin nafa'i aw dhurri. Manzo dai mai albihir ne ga wanda ya imani zai ga aljanna, ga wanda ya ƙi imani zai ga wuta. Amma su manzo ba su zama za su iya samar da amfani ko cutarwa ba. Wa inna ma ja'alahum Allahu sababa, Allah dai ya ajiye su dalili ne, kur sababi ne. In ka hiriya, Allah ne ya hiriyar da kai, manzannin su ne sababi. Idan mutum bai shirya ba, to dai an kaba masa hujja, shikenan ya halakar da kansa. Wannan kuma kaba hujjan ya zama masa sababin shi a shigar da shi wuta. Amma hakika ne mai samar da amfani ko cutarwa don Allah ne, su dai sababi ne. Allah mun gode maka, to Allah ya samu dace.
فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Famana mana duk wanda ya imani da abin da manzanni suka zo da su, wa asla amalahu, mutum ya gyara aikinsa, Aka yi aiki ba riya ba jiyarwa, yi ne aslaha ɗin, don Allah bai san riya. Hadisin sai da na Rasulullah ya zo a riya shirkul asgar, ƙaramin shirka ne riya. Don yanzu mutum yana da naira 1,000 ko 10,000, a 10,000 nan in yayi sadaka da riya na 1,000, 9,000 ma sun ɓaci. In bai yi riya da taran ba, da goman ne, amma da ɗayan ya yi, to taran ya ɓaci. Aka ce me dalili? Aka ce to ai wannan ɗin su ma sun biyo wancan. Inda za ka zare naira miliyan 1 ka yi riya ka bayar, Allah baya so, baya so. Ai ba Allah baya so a dinga yin abu don shi ya haɗa da wani. In dai za ka yi ba Allah kuma da wani, sai ya ce ya barwa wani shi Allah. Ya ce a ni ban yadda a gama ni da wani ba, na barwa wani. To ya za da abin da za ka bayar don Allah, kar ka yadda ka dinga yin riya. Dan yanzu abin da ake kenan, mutum ko yanzu mutane irin yawancin su ma 'yan zamanin nan sun fi. In mutum zai baka kuɗi, ba zai baka daga kai sai hi ba, sai jama'a sun taru, sai ga mutum 10 ko 20 ce kai ni da zaka ce me kace a baka ne, ranka dai ka manta? A na manta mana. Ya ce gadon ya ta fa na ce ta isa aure, maganan gado. Ya ce to kun gani jama'a, wannan shine na ahirin, shine na ahirin, a san dai yana yi. Eh, sannan kuma sai ya ce to ga takarda, ka je gurin wane. Sannan ka je ka miƙa takarda, ya ce wane ne ce a baka gado. In ya baka kawo nan mu gani mai kyau ya baka. A ɗauko gadon kuma a biyo ta ƙofar gidansa. A wannan mai kyau ne, yayi yayi, mutane suna kallo. Ran kaɗe haka ya ɗazu ne ya zo ya dai a wurin. Haka muke ta fama wallahi, aikin kenan mu. To ka gani ai ba lada ko? Ba lada. Allah ba zai karɓi wannan aikin ba. Ana so in za ka yi wa mutum alkhairi, hannunka na dama ya bayar, kar na hagu ma ya sani. Eh, na hagu ma ba a so ya sani. Dan Allah ya faɗa allazina yunfiquna fi sarra'i wa ra'i.
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
To ka gani, fi sarra'i wa ra'i, suna bayarwa ba tare da wani ya sani ba. Haka ake so in za ka yi alkhairi kar ka yi da riya, Allah baya so kuma baya son jiyarwa. Dan yanzu da za ka yi nafila raka'a 1000 yau da safe ka zo kana faɗa, in ba niyyar ta hadisu bi ni'matillahi ba, to gaskiya a lahira Allah zai ce da ba dama ba dan mutane ka faɗa ba, tunda sun ji to ni me zan baka? Wanda ka faɗa dan su sai ka je su biya ka, haka Allah zai faɗa. To yi ne duk abin da ake a bar jiyarwa, bayan jiyarwa kuma a bar riya. To amma akwai littafin da ake kiransa kamar Mannanal Kubra, ko ai kun gani, na Sha'arani, yayi ta hadisi bi ni'matillahi, Allah ya mun kaza bai yi wa kowa ba a zamani na, Allah ya mun kaza, sai da ya faɗi kimanin abu ya fi 3000 wanda yi kadai Allah yi wa bai wa wani ba. An tambaye aka ce me dalili, ya ce ta hadisi bi ni'matillahi ne, godiya ne wa Allah ni yayi wa dan bai yi wa wasu ba, na faɗa ne dan godiya. To yi ma wannan ɗin da ya karye yi wa godiyan ko in ka ɗan faɗa kaɗan ma ya isa. In ka ce ai dunkule ta za a yi duk ni'imomin, ka ce kai Allah mun gode maka, ya kai ka ce ai Allah ya daga darajar mu, Allah ya mana falala, ya mana falala, Allah ya mana ni'ima, yau gahi Allah ya mu almajirai, sai ka tsaya iya nan kuɗin. Amma ka faɗi wannan, ka faɗi wannan yayyawa, to ai kaga abin yayyawa, shikenan sai ka tsaya. Yawan faɗan ma kuma sai a ja in ba da niyyar godiya ba. Kuma ta hadisi bi ni'mati llahi shukran din ma malamai sun fassara hadisin, wai ba faɗan baki ba ne ake so, a'a. Yanzu muna zaune da ni da kuɗin nan, ba ku da labarin, sai ne wani ya waro naira 100,000 ya bani. Aka ce akar maka lawo ga naira 100,000 nan ka ɗan sha, ka ɗan yi wani abu ko? To wannan ba faɗa zan yi ba, ba shi ne ta hadisi bi ni'matin lahi ba. Sai ka ware 10,000, wane ga 1,000, wane ga 1,000, wane ga 1,000, kai ma kaji ya kai Allah ne dan ni'imta ni. Ka ba da 10,000, to an san an baka, wannan shi ne ta hadisi bi ni'matin lahi shukran. Amma baki dan ka faɗa mutane ba su ji kanshin abin ba, me kar ka faɗa mana. To saboda haka haka abin yake, in an maka dan wannan shine godiya, Allah ya nimtar da kai, wani ma ya ji alamar ni'imar. Eh, in ka samu alkhairi na kusa da kai ma ya ji ni'imar ya ratsa, to haka Allah yake so.
فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
To kun ji, fa mana wasila, duk wanda ya gyara aikinsa ya tsame riya da aikin da jiyarwa, to Allah ya ce fala khawfun alaihim, babu tsoro a gare su.
Wala hum yazununa fil akhir, a lahira babu wani abu da zai sa su taɓin zuciya.
والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون.
Wallazina kazzabu bi ayatina, Allah ya ce su ne wanda suka karyata ayoyinmu, ya masu humul azabu, Allah ya ce hakika azaba za ta same ya musu ne mai ma'anan azaba zai shafe su. To amma ba shafa ba ne, azaba lalle za a azabtar da su, amma ba dan komai ba, ba ne mai ma'anan sababi, ai bi sababi ma kanu yafsukuna, a dalilin fasucin da suka yi, kare juna ani dadihi, fasuci fita ne daga kin biyayya, yi ne fasiki. Duk wanda ya ƙi nuna da'a sai a ce da hi fasiki. Eh, yi kuma zalunci warqul shay'un ala gairi mahallihi, ka ajiye abu ba mahallinsa ba sai a ce zalunci. Wanda kuma ya ƙi nuna da'a ya fita ga ƙin yi wa Allah biyayya sai a ce fasuci. Wane ya zama fasici, ya fita ga ƙin yin biyayya. Azzalimi kuma a ajiye abu ba inda ya dace a ajiye ba sai a ce to an yi zalunci. To Allah ya ce wayannan su ne fasikai, sun fita ga barin yi wa Allah da'a.
قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي.
Wani ga ya musu ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, la aqulu lakum, ni ban gaya muku ba, indi kaza ina lahi, ni taskokin Allah suna hannuna, ban gaya muku haka ba, in ji sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu haka.
sallallahu alaihi
Ai kaza la da'a, ban yi da'awa ba, anna maqduratul lahi, na kaddarorin Allah, ai min arzaki, na arziki, wa gairiha mawawaratin ilayya hata ta dalibu minni, har ma da kuka nema a gare ni kalbus jabal, nan juyar da dutse zaban ya zama zinare, wa gaira zalika, da wani wannan. Haka annabi ya gaya musu, ya ce qul la aqulu lakum indi kaza, ni ban ce muku taskar Allah tana hannuna ba.
Allahu akbar.
Su zuwa suka ce in dai abin da kake gaya mana gaskiya ne, suka ce to ya roƙi Allah dutsen safa ya juye ya zama zinare. Idan dutsen safa ya juye ya zama zinare za su yi imani da shi. To ya ce a qul la aqulu lakum indi kaza lahi, ban gaya muku taskar Allah tana hannuna ba, wala anni a alamul gaiba, ban ce muku cewa ni na san gaibu ba, ma gaba anni walam yuwa ilayya, na abin da ya baku a gare ni na ba a min wahayi ba. Dan kaji wannan ayan kar ka ce annabi bai san gaibu ba. Akwai tsari na magana, ba cewa ake annabi ya san gaibu ba, cewa ake Allah yana sanar da annabi gaiba. Idan ka ce annabi bai san gaibu ba kuma mutum anama ya kafirta. Allah yakan sanar da manzan Allah gaiba, amma ba cewa kake annabi ya san gaibu ba. Ba a so ka ce annabi ya san gaibu, amma ka yarda Allah ya sanar da manzan Allah gaibu, dan ya faɗa illa man irtare min rasulin.
إلا من ارتدى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا.
To kaga illa man irtare min rasulin, sai wanda na yarda daga manzo na Allah ya ce shi zan sanar gaibu. To in ku akwai wanda Allah ya yarda, ba kamar ba fiye da manzan Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka sayyidina Rasulullahi duk abin da za a yi zuwa tayin kiyama kafin ya bar duniya sai da Allah ya sanar da manzan Allah. Kuma abin da aka yi a farkon duniya zuwa zamaninsa Allah sai da ya sanar da manzan Allah. Annabawa gaba ɗayansu Allah ya sanar da manzan Allah. Don akwai ayar da yake cewa minhum man qasasna alayka.
منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله.
To ka ji fa. Minhum man qasasna alayka wa minhum man qasasna alayka, mun baka labarin wasu ban baka ba, to wasu ma an ce daga baya sai da na Rasulullah ya samu labaran su. Saboda haka sai da na Rasulullahi idan ka zo Allah ya sanar da sai da na Rasulullahi gaiba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wala aqulu lakum inni malak. Annabi ya ce ni ban ce da ku ni mala'ika ba ne.
Allahu akbar.
Hata takalihuni, barantana ku daura min bi sifatil mala'ikati, sifa irin na mala'ika. Kal su'udi lis samai, su ce wai suka ce to ya hau sama. Sai annabi ya ce ni ban ce muku ni mala'ika ba ne, bare ku daura min sifa ta mala'ika dan su suna hawa sama. Wa adamu mashai fila suwaqi, da rayin tafiya kasuwa. Wai suka ce to ya za a iya dinga zuwa kasuwa yana cefane da kansa? Suka faɗa haka.
Kun ji dalili? Wa adam al'akali suka ce tun annabi ne ya yake cin abinci, wa sharabu yake shan abin sha. Wa hadhihi ayati, wannan aya nazala ta sauka ne shine qalu lahu, yayin da suka ce in kunta rasulan, idan kai manzo ne, minu an yusa alaina, ka sa Allah ya yalwata mana arziki mana, wa yughni fuqara'una, ya wadata da talakawan. Fa akbara, sai aka ba da labari anna zalika biyadillahi la biyadihi. Annabi ya ba da labari ya ce wannan kuma iko ne na Allah, yana hannun Allah ba hannuna yake ba. Shine a nan wannan aya ta sauka, qul la aqulu lakum indi kaza'inillahi.
قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون.
Kaji. To kaji da suka faɗa haka, annabi ya gaya musu haka. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dai a gaya muku, wala aqulu lakum inni malak, in ma itabi, ni ba komai nake bi ba, illa ma yuha ilayya, sai abin da aka yi wahayi zuwa gare ni. Kul ga ya musu hali yastawi la'ama, yanzu ayi a hada da wanda yake kafiri, a ama a nan kafiri ba wanda baya gani ba. Shi wanda baya gani daraja ne, dan yanzu idan Allah ya ɗauke ma ganinka baka gani kai haƙuri, wallahi baka da sakamako sai aljanna.
Allahu akbar.
Haka annabi ya faɗa, man akaza kalimatayya fasabara fala jaza'a lahu illa aljannata.
Allahu akbar.
Saboda haka rayin gani daraja ne, daraja ne ga wanda Allah ya baiwa. Zamanin sabon manzon Allah ba mutum sai ya sa allura ya caccake idansa saboda ganin tsiraran nan, haka suke yi. To Allah ya mai da kai baka gani, to fa lillahi alhamduhi, arziki na Allah kala kala ne. Idan arzikinka sai in kayi bara ko sai ka nema, babu laifi, sai ka yi bara ka nema. Idan kuma dama kana da gata, yaranka sun ce ka zauna, ba zama za ka yi ba, in ka zauna kama ibada. Eh, in Allah ya zaunar da kai dan kai ibada ya zaunar da kai, ka dinga yin nafila. In kai raka nafila bi ka dinga sallama, kai bi ka dinga sallama, kai ta cin dare. Kai dama agunka daren ma dare, ranan ma dare, ina ruwanka? Sai kai ta yin kayanka, ba wani tsirara da wani zai wuce ta gabanka ka damu. Ko akan layi ne kai nafilfilanka. Allah ne ya soka da daraja, kuma ka baiwa kanka daraja, ka daina tunanin ko kinka aka yi. Akwai wani baiwa da Allah ya maka, baiwa ne Allah ya sauke ma, to kai maraba da baiwan da Allah ya sauke maka. Dan a zamanin da ya gabata irin na su wannan malamin Ahmad bin Hanbali ne ko Abu Hanifa ne, Ahmad bin Hanbali ne. Wani mutum ne ya je gunsa da kuturta ta kama shi, kuturu ne ya je gunsa, ga makanta baya gani, kuturu ne kuma. Ya ce Ahmad bin Hanbali, na zo ne gunka ka roƙo min Allah, wannan nauyin Allah ya yi ma. Ya ce ah, wani nauyi Allah ya ɗaura maka? Ya ce ba ka gani na ga ni kuturu makawo. Ya ce ka ce da Allah in ba ka so mu ya ba mu, mu shi muke nema muka rasa ai. In ba ka so ka ce da Allah mu ya ba mu, mu muna so. Ya ce bai wanda Allah ya maka wai ka ce har a roƙon maka Allah, to mu so muke, in ba ka so ka je ka ce ya ba mu, tashi ka tafi. Amma a daraja baka san Allah ya ma daraja ba yana shi kenan ya tashi ya koma. To mai wannan yaya ka gani? Mu ya ce so muke muka rasa. Ai Allah baya ɗaura wani mutum sai wanda yake so. Ba ku ga jinyan nan na annabi Yusuf ba, duk annabin da ka sani yayi zabarcin jinyan. Allah ya ce a bawa na Ayyuba zan baiwa. Sai Allah ya duba ya baiwa annabi Ayyuba. To saboda haka sai ka dinga sauraron Allah. Shi na kusa da Allah yake ɗaurawa babban jarraba. Makanta ne Allah ya ɗora maka, kurmantaka ne, a gurguntaka ne. To a ran da ya zo fa kai maraba da shi, ka ce Allah na gode maka, Allah na gode maka, ai ka tana da ni irin wannan baiwa ka sauke mun, to na gode. Sai ka yi godiya, za a ga sakamakon abin a lahira. To amma yanzu mutane da yawa, mutane mamakin su ne nake yi. Idan Allah ya ɗaura ma irin wannan baiwan na rashin gani ko wani zama guri ɗaya, ai ne mutane mun dinga rigima kenan. Ni ne zan je maka jaje dan an maka mutuwa, kowa na bai da lafiya, ni ma jaje ne. In alaji? Amma mutanen sai su dinga damuwa, ai zan je yi wa wani jaje, wani ni ma jaje ne, ni ma laruri ne, ba a gani na? A'a. Eh, sai ka zauna kurin, Allah ne ya fakar da kai ka zauna. Ka zauna kurin, ba wani ruwanka da wani. Wallahi wani zai sartiwu, sartiwu, ya zo ni da himi ido huɗu.
Yana gani na, to ni bana ganin ka, sarti me? Abin da Allah ya ɗaura min, ko bakin ciki kake da ni ne? To bai wanda Allah ya ɗaura min na gode masa, kai ma ka je da abin da Allah ya ɗaura maka, kowa ya zauna. Amma har ka gana wani rigima da kai ko ka je gidan wani ko ina ruwanka da mutane, Allah ne ya ce ka bar su, sai ka bar su. In sun mazu su zo inda kake, amma abincinka sai ka je gunsu, to wannan ba laifi. Tunda sai da su zaka nemi abinci, Allah bai zaunar da kai ba, ka je gurin su, amma dai ba haka ba. To darajar da Allah ya ma ɗanka kare ta kai ma, kai wa Allah godiya. Amma ɗan da buge-buge zaka samu wannan shi kenan. Amma ba wannan ba, sai wani barka, sai wani menene, wani yayi kaza, duk ba shi ne a gaban ka ba. Ka zauna ka bauta wa Allah inda dama, in ba dama ka je ka nemi abinci, kuma in ka zo ka bauta ma Allah. To yi ne Allah ya faɗa, ba wai makanta ake nufi ba, kafirci daban, makanta daban. Dan Qur'ani ya faɗa la ta'mal absar.
فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Allah ya ce makahon idanu ba yi ne makaho ba, walakin ta'mal qulubul lati fi sudur, sai wanda ya abin nan, sai wanda ya makance a idanu, a zuci baya ganin gaskiya. Allah ya ce ko da ido baya yi. Mai an faraji ya faɗa, idan ido ya makance, idan zuciya ta makance, ganin ido ba zai yi fa'ida ba. To saboda haka wannan shi ne makaho gurin Allah, kafiran da suka makance a zuci Allah yake magana a kansu.
أفلا تتفكرون.
Allah to ai ban ji ayar ma gaba ɗaya, me kake cewa?
قل هل يستوي الأعمى والبصير.
Yanzu Allah ya ce a haɗa kafiri da mai gani shine mumini? La, ba za su zama ɗaya ba.
أفلا تتفكرون.
Yanzu a he jama'a, in ji Allah, ta tafakkaruna ba kwa yi tuntuntuni ba. Yanzu duk wannan Qur'ani da ake karanta muku jama'a, ba za ku yi tunani ba. Fi zalika fatuminuna, ku yi imani da Allah, ku yi tunani fa, ku komo ku gani fa, za a koma ga lahira. Kafin a koma duk labarin lahira ga yi kamar muna lahiran Allah ya bayar. To mai tunani ba yayi tunani, a gyara hali. Da abin da kake mummuna, inda ya kaji Qur'ani ka gyara, kana da dama kafin rahin daman ta zo. Ba sai ana kwantar da kai ana daga ka ba, yanzu ne ake da dama. In ka ga ka cinye bayin wani, to abala ta tafakkaruna, ka je ka biya kuɗin. Idan kuma ka je ka ci iyakan gonan wani, ko ka ƙwace fegin wani, a gaskiya yanzu ana da dama ka je ka miro da mai kaya kaya ya yafe maka duk da haka. Idan da ƙarfi ka je ka kai auren wani, ka auri matar, ka je ka sake ta, ka je ka tuba, ka mayar masa kayansa. Za a je yau malayan fa'u malun.
يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Za a je ranar da dukiya baya amfani, wala banuna ko yaya, yaranka duk yadda suke a lahira ba za su yi amfani ba a ran nan. Illa man atallaha bi qalbin salim, sai ka je gun Allah da zuciya gyararriya wankekkiya, a ran nan zaka samu kuɓuta. To a gyara hali, in kana mutane kyayi da hasada ka daina, ka daina jin haushin mutane. Duk abin da kaga mutum ya samu ba ya ba kansa ba, Allah ne ya bayar. In ka matsi ka roƙe ya baka fiye da haka. Ka daina yawa mutane gillu, ka daina damuwa da abin da Allah ya yi, abin da Allah ya ko baka so zai yi. Ka nemi naka gurin Allah. Kuma duk mutumin da ka gani da wadata, kar abin ya baka mamaki. In ba lahira aka je ba, ba za a san wanda ya fi wani ba, sai an je can. A ran nan talaka ga gani a gidan aljanna, mai kuɗi a gidan wuta. Ina ruwan Allah? Bawa yana gidan aljanna, sayyadin yana wuta. Mace tana gidan aljanna, mijin tana wuta. Duk mun gani a Qur'ani.